الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 22 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 19 ga watan huɗu shekara 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 1000 cikin jirangen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina domin da awarsa, da fatan Allah da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. Muna babu kitabu Naqibil Ansar. A cikin kitabu Naqibul Ansar a babi na 20, inda Malam ce babu tazwijin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Khadijata wa fadliha radiyallahu anha. Babun da ke bayanin auren da manzan Allah yi da Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda, da kuma babun zai bayanin falala ta Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda. To a ƙasar na 999 mun gabatar da bayanai sosai a game da wannan matsala ɗin. Mun kan hadisi na biyu na farko a babu, mun kan hadisi na biyu ko za mu tasa kan hadisi na uku ne, inda Imam Bukhari ce قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على امرأة ما غرت على خديجة من كثرة ذكر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إياها. قالت: وتزوجني بعدها ب3 سنين، وأمره ربه عز وجل أو جبريل عليه السلام أن يبشرها ببيت في الجنة من قصب. إمام بخاري حدثنا قتيبة بن سعيد، مالا قتيبة بن سعيد يبان حديثي يتي حدثنا حميد بن عبد الرحمن، حميد بن عبد الرحمن يبان حديثي عن هشام daga هشام ibn Urwa an abi daga babansa an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah kara mata yadda, qalat tace: ma girtu alam ra'a, ban taba kishi akan wata mata ba, ma girtu ala Khadijata, irin kishin da na yi ga Nana Khadija, min kasrati dhikri Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama iyaha, saboda yawan ambatan da manzon Allah yake nuna na Khadija. Qalat tace: wa tazawwajani ba'daha bi thalath sinina, gashi kuma ya aure ni bayan ba ta nema da shekara 3. Wa amarahu rabbuhu azza wa jalla, tace kuma ubangijin shi ya umarce shi.
An fahimta ko? Wa amara rabbu azza wa jalla aw Jibril alayhi salam. Allah madaukakin sarki umarci manzon Allah ko kuma Jibril ne ga manzon Allah an yi bashiraha bi baitin fil jannati, yi mata bishara da wani gida aljanna min qasabin, na kayan qarau. Qasab shine wannan stones din, irin gold ɗin nan da diamond. To Annabi Aisha ta ce Annabi ya mata bishara, Allah ya ce Annabi ya mata bishara ko kuma Jibril. To ko da Jibril ne da ai daga Allah ne madaukakin sarki, don ba mu iya ba da aljanna in ba Allah madaukakin sarki ba. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. To wannan hadisi shi ma na karantar da mu falala na Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda, yadda tana kan al-basharuna bil janna tun suna da ransu. Malam ce qala haddathani Umar ibn Muhammad bin Hasan qala haddathana abi qala haddathana Hafs an Hisham an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما رأيتها، ولكن كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها إلى أصدقاء خديجة، فربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. Hawidin Bukhari da maimaita ruwayoyi na wannan hadisi dai. A nan ya ce ya samu hadisin daga Amru ibn Muhammad ibn Hasan, ya ce haddasana abi, baban shi Muhammad dan Hasan ya ba shi hadisi, qala haddasana Hafsun, Hafsu ba shi hadisi, an Hisham, daga Hisham ibn Urwa, an abi, daga babansa, an Aisha radiyallahu anha, daga sha Allah kara mata yadda, qala, ta ce ma girtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallama, ban yi kishi akan wata mace ba cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai wannan bai kora tana kishi da sauran ba, amma tana nuna fifikon kishin akan wane? Akan Khadija. Shine ce ma girtu ala Khadija, irin kishin da na yi akan Nana Khadija, wato sauran matan da ke rayi ba su dame ni ba, ba mu fafata da su ba kamar da na fafata da Nana Khadija a wajen kishi. Amma sai ce ta ce wa ma ra'aituha, kuma ni ban ganta ba, walakin kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuksiru dhikraha, sai dai kawai Annabi yana yawan ambatan Nana Khadija, yana yawaita ambatan Nana Khadija. Kun fahimta? Amma malamai sun shirin wannan cewa wa ma ra'aitu ce bata ganta ba, ba tana nufin bata taba ganta da ido ba, ba taɓa ganta ga ta ga ɗakin ga ɗan cikin ta ƙarshen auren igiya ɗaya ba. Da haka wasu wancan suke wa ma adraktuha take cewa ko da wanda cewa ma adraktuha wa ma ra'aituha, ai majtamatu ana wa hiya inda Nabi sallama, ba mu taɓa haɗuwa da manzan da idin ita a aure a wajen manzan Allah ba. Amma dan gani ai sanda Nana Khadija ta rasu, ai Nana Aisha ta kai shekarun da mene za ta iya ganinta, domin tana da shekara 6 a wancan lokacin. Yan shekara 6 irin wannan zamanin kuma za ta iya gane komai, ta tace komai a wannan lokaci din. Amma haɗuwa ne da ita aure bata ta yi ba. Allah samu dace. To shine sai take cewa walakin kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuksiru dhikraha, sai dai manzo Allah yana yawan ambatanta. Imam Tabarani ya rawaito a cikin wannan ruwa tana share cewa ai idan manzon Allah ya fara ambatana na Khadija, ya fara yaba mata, yana jinjita, sai ga ko gajiya baya yi. In ji mata kenan ba, ina fatan fahimta. Wato ko gajiya baya wajen yabanta da ambatan alkhairin na Khadija, ya ta faɗa. To ko yanzu kace zaka ambaci alkhairin wata mata a gaban wata, a gaban kishiyarta, za a zauna lafiya? To ya halasta ko bai halasta ba? Yawwa, yanzu magana ba za a zauna lafiya ba da ya halasta wani abu ne daban-daban kuma, ko ba haka ba? Yanzu ya halasta ka yi wata mata da wata siffa ta tagari a gaban wata wadda wacce ɗin ma bata da wannan siffofi ɗin?
Duk kun shiru. Mai mata biyu dai ya ce ƙwarai. Malam Saifullahi ba. Waɗanda su wa'e su wa'e da kuma shikenan ba amsa. Allah rafa asiri. Ya halasta mana tunda annabi yayi, inda wani abu ne wanda bai halasta ba, ba kuma abu ne da ke na khususiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Dan wani abu da wata ta shahara shi na alkhairi in ka faɗa babu laifi. Waccan ta jawo shi ita ma ta gyara ta daidaita. Allah ya samu fahimci wannan abin. To shi ne ke cewa idan annabi ya fara na yaban na Khadija ko gajiya baya yi, ya ta faɗa ya ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To ta nan ne muka yi kishi da ita din. Wa rubbama zabaha shata, wa lokacin ma annabi zai yanka dabba. To nace dabba a nan wajen saboda na fahimci wasu ba sa fahimta wasu da kyau, ko ba sa aji karatun da ya kamata. In an ce shat, me shat ba akuya ba? To ana nufin yanka rago ko tinkiya ko bunsuru bai ba su kenan? Kun gane karatun kuwa? Eh? Ba gane abin da ke nufi ko? Lafazin shat ba wani abu ne khas a ce sai shi ne annabi yake bata ba. Kun fahimta ko? Duk abin da aka yanka a gidan na nama yana aika rago ne, raƙumi ne a yankan kasa ne aka yanka ne, wannan kawai shat menene ta zama wakiliya ce na sauran wayancan abin. Kun gane wannan karatun? Yawwa, abin da yasa wani labari aka bani cewa wani ya zo yana karatu ne cikin bayan Allah mutanen kirki, yana cikin karatun littafi. Da ya zo karatu sai ya ce ai an ce annabi ya yanka wa, an ce in mutum ya haifi ɗa namiji ya yanka shatun, shata ne ko? Yawwa, in ya mace kuma shatun ko? To kawai sai ginin cewa to kaga ya fanci ashe akan kuskure ake tafiya da ake yanka rago. Ina fatan fahimta. Saboda mene shi abin da ya fahimta kawai kenan shatin nan tana nufin wannan akuya din kawai shikenan. Alhalin ba haka abin karatun yake ba. Allah samu dace. Don haka wasu a bayanai da bincike ka kuma irin wannan ko mun faɗa karatun sai Muslim, in mutum ya ga irin wannan abin yana buƙatar ya taka tsan kafin ya fara gaya wa mutane. Kawai gar kaga musulmi suna yanka raguna in za su yi suna ko in za su yi, sai ka ga wani lafazi saɓanin wani abin da kai kake fahimta, ya kamata ka fara tambaye fahimta kamata kuna. Sai ka je ka binciki malamai da masana. In kana da ƙarfin kwanjin buɗe littafai, ka buɗe littafai ka bincika ka gani. In ba ka je malamai su ga maka, in ba ka haka ba sai ka zo shine sai ka zama Amadin Gaya. Kun san Amadin Gaya? An kira shi daftan ya amsa, amma da ganin ƙurji sai kawai kawo kayan yanka kawai shikenan. Bai san ba kowane ƙurji ake yankawa, wani kawai me za a bashi a shafa shikenan a wuce wajen. Shi ne Amadin Gaya ko ba haka ba? To Amadan Gaya, Amadu guda da jam'iyya zai zama kenan. Amadan Gaya suna da yawa a cikin babin ilimi yanzu malam. Yawa, shi yasa mutane suna buƙatar bin abin a hankali. Kuma ba abin burgewa ba ne a ce mutum yana kawo sababbin abubuwa. Ko wanda ya taɓa samu na yana ban labarin wani malami, ai malam ya kamata a ringa wajen wani malami yana kawo sababbin abubuwa. Na ce to ka gani ka soke min malamin, ka soke min shi, ka banya ai yana bincike sosai, yana kawo sababbin abubuwa, yana faɗi littafai kaza da kaza kaza. Ya tun ya takwarza na ce ai ya ka soke shi daga cewa kullum sai ya kawo sabon abubuwa. Ai ba abin da ake buƙata mu shine a karantar da mutane addini din, a kantar da su tauhidi, a kantar su aqida, a kantar su ibada, a kantar su mu'amala tatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk da kake ganin ana saɓani da mu, in ka zaka ƙiga abubuwan da ake saɓani ba su ne masu yawa ba. Abin da ake saɓani da mu din ba su ne masu yawa ba. To su ne kullum a ta rikici da mu kenan. Kullum fa za a yi karatu da safe, a yi da rana, a yi da dare, kullum karatu ake a wajen nan. Ai da yaƙi za a yi kenan, inda kullum sababbi muke mun saba muke da mutane. Amma karantar da mutane ake akan abin nan. Ina fata kun fahimta. Ya ɗauko littafin ya ce ga ma malamin ya rubuta littafai, ya bani guda ɗaya, tsakanin bango da bango zuwa a can akwai kurakurai sun kai guda 100 a cikin littafin. Ina fatan fahimta.
To ka gani, kuskuren nahawu, kuskuren typing, kuskuren ma'ana, kuskuren takhariji, kuskuren ga sunan kala kala abubuwa ga sunan a ciki. Ina fatan fahimta. Matasa sai an dage an yi abin nan. Abu malamai tun yanzu fa duniyar ta riga ta canza fa yanzu fa. Wallahi wannan irin karatun nan na farko ina ga muku ku gode Allah da Allah ya azurta ku kuna iya zuwa kuna jin daɗi ku sauri Qur'ani, ku saurar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace Allah ya muku. Domin kasuwar karatun addini yanzu ba ci take ba. Da yawa abin da yake ci boko ce, to ita kuma boko ma ta fara ƙasa ita ma yanzu ta wata ma'ana. Yanzu mutane ido a kuɗi kawai, ya za a samu kuɗi? Idan ka san ka tsaya kyamara kai murguɗe murguɗe shi zai kawo kuɗi, to sai mutum ta murguɗe murguɗe a kyamara. Ina fata mun fahimci wannan abin. In yasa zai kaza shikenan, amma ka ce halas haram, wai kai kana so ka kintatin me zai dace da abin da Allah ke so, ya dace da abin da manzo Allah ke so, me musulunci ya ce. Da yawa ba kasuwar da ake ba kenan. To kuma wannan matsala har malamai ta harba. Shi za ka samu malami kafce ce zai iya tara matasa shekara 20 suna karatu a wajen shi, amma yana can yana yawace yawace, yawon wa'azi waje kaza, yawon wa'azi waje kaza. Shi dai inda za a taru a ɗan yi magana, a ba da ƙissa, a ɗan ba da abubuwa kawai shi kenan a tashi kenan. Amma ya wahalar ɗalibai, wata su ɓata mai rai, gobe su ɓata, su ƙi zuwa da wuri, su wannan bai zo da littafi ba, wannan bai kawo hadda ba, shi kuma ya ta bincike yana dasa su, ba zai iya jure wannan abin ba. Ya yi karatu a zo a zazzage shi, ba zai jure ba. Da haka zai ga da yawa me za su karanto shine abin da kowa zai yadda. Sai a ce to ga wata kissa mai daɗi, sai ga mutane su ce na'am. Idan aka ba da kissa, aka ba da kissa ɗin, aka tashi na'am, shikenan. Ya mai da kai malami, ya koya ma karatu, ya ɗan waye da kai da kai, ya ɗan waye da kanka ɗan kis na ɗan abu guda ɗaya. Da haka akwai buƙatar matasa ku yi da gaske, a dage a yi karatun nan, abu malamai a yi karatun nan a wahala. Allah samu dace. Tun ana da su, yanzu kun ga irin tafiyar malaman da ake da su yanzu, irin malam Idris, kana ganin abu ne mai sauƙi bai da irin shi yanzu. Duk wani malami da ya kwanta da irin wannan abin sai ga mai da shi yana da wahala. Da Malam Ahmad Bamba ya rasu, ai ka ga ba a mai da irin shi ba. Ba mu rena masu yi din ba, amma ina fatan fahimta. Gudu gudu yake ma zai sauke muku littafi a sa wani, a sauke a sa wani, a sauke a sa wani. Na wani Jafar da su gasan da yawa an samu, amma ina tara ba gaban goma take ba. Haka malam Albani da haka dai duk abin da ya gashi nan. To kullum abin haka zai tafiya kenan. Akwai haɗarin rayuwar addinin mutane a nan gaba, akwai haɗari a ciki in ba tashi an yi karatu da ya kamata ba. Sai kuwa ya samu a madangaye da yawa a ci, su ne wanda annabi ba lissafi fa abtau bi ghairi ilmin fa dhallu wa adallu wa takhadha an-nasu ru'usan juhala kenan. A samu wasu jahilai ana cewa su ne manyan malamai, ga su ana ta gani. A tambaye su ba ilimi su ba da fatawa da suke so, su batar, su bata, su ma su batar. Ba su gaya muku abin da yake addini ba, sai abin da suke ganin za ku zai dace da ku, sai abin da kuke so. Allah dai shi kyauta. To da haka wajen layya da wajen suna ana yanka wa'annan samaniya ta azwaj ɗin duka. Wannan samaniya ta azwaj da annabi Allah ya faɗa suratul an'am ko, min al-baqari, min al-da'ani, min al-da'ani wa min al-baqari wa min al-ma'az wa al-baqari ko wa min al-ibili, wa'annan jinsin guda takwas dukkan su ana yi da su, ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malai cewa rubbama dhabaha shata, da yawa manzon Allah na shi da yawa manzon Allah yakan yanka akuya ko kuma ce dabba, thumma yuqatti'uha a'da'an, sai ya gaba gaba da ita. Qatta, ya yanka gaba gaba, kafa gaba guda biyu, kafa baya guda biyu, ya yanka shi dai haka, ba gutsun gutsun daidai da nasuya ba. Summa yab'athuha fi sada'iqi Khadija, sai aika zuwa ga ƙawayen na Khadija.
Ce wannan e kafa ko wannan leda a kai wa wanci tana ina unguwa kaza, kawar Khadija ce. Wannan leda a kai wanci tana ina unguwa kaza, kawar Khadija. Wannan fa a kai waje kaza. To me suka yi ake ta ba su dangin iya ko na baba ba ɗaya? To me ya faru? A ƙawayen Khadija ne. Ashe wannan bai isa Khadija alfahari ba, bai isa nuna cewa matsayinta da falalta a wajen manzon Allah ba. Ina fatan fahimta. To Allah ya sa Aisha ba ce to ni ma aka wa ƙawaye na ba, ko ba haka ba? Ai matan zin za sa da rusuwa ce sai an kai nasu ƙawayen, ko ba haka ba? To ita da aka yi mata wata ɗaya ana mata lugude, kaga ba ta ƙara ba. Yawwa. To shine ta ce farubbama qultu lahu, sau da yawa lokacin sun ce da shi ka annahu lam yakun fi dunya mar'atun illa Khadija, kamar duniyar kaf Allah bai wata mace ba sai Khadija. Haba ya Rasulullah, kaman ba wata ƴa a duniyar sai Khadija. To a wata zama kanta ya ce ba a shiga shi kuma Allah ya canza maka da ta fita. Fa yaqulu, shi kuma annabi na faɗa maka sai ya ce da ni innaha kanat wa kanat wa kana li minha walad. Annabi sai ce ai Khadija ta kasance ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sannan kuma Allah ya azurta ni 'ya'ya ta hanyarta, sauran matan kuma Allah haramta mu 'ya'ya ta hanyar su, ita kaɗai Allah ba wanda wannan. Kun fahimta? To kenan ashe waccan soyayya da annabi ke nuna Khadija da wannan daraja da ke sakamakon menene? Sakamakon ayyukanta ne, sakamakon ayyukanta na alkhairi. Daga ci dai kun ga abun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ta gazgata manzon Allah a lokacin da mutane suka mene? Suka ƙaryata shi. Ta ba manzon Allah sanda mutane suka mene? Suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ta raka shi akan abin da ke dinna addini. Shi sa manzon Allah ya mata tukuici kamar da malamai ke faɗa, ko kishiya bai mata ba, dan ya biya ta waɗannan ayyuka alkhairi da ta yi masa ɗin. Jama'a an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan ma yana ga cin abu na sannan kuma kaga ashe haihuwar ƴaƴa ma yana ga cin abin da ke so haifar da soyayya ga mene? Ga mai gida, ko kuma ce abin da ya kamata mutum ya ji ya ƙaunaci mace saboda shi. Idan Allah azurta ku da ƴaƴa, ai kuma Hausawa ana yin haka, sai a ce ta ci albarkacin ƴaƴanta, ko? To Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya an Isma'ila qala qultu li Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhuma bashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Khadija qala na'am bi baitin min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Malam ce haddathana Musaddad, Musaddad ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya, Yahya ba mu hadisi an Isma'il ga Isma'il qala ce qultu li Abdullah bin Abi Aufa, nace da Abdullah bin Abi Aufa Allah ƙara mashi yarda, basharan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Khadija, shin manzon Allah ya ba bana na Khadija bushara da gidan aljanna ki ya karasa kenan? Qala am ce ƙwarai kuwa, bi baitin min qasabin, ai bashara ha bi baitin min qasabin, annabi ya bata bushara da wani gida na ƙarau, la sakhaba fihi wala nasab, wanda babu hayaniya a ciki, shine sakhab, irtifa'ul aswat, shine babu hayaniya a wannan gida din, wala nasab, sannan babu gajiya, shine nasab, shine ta'ab, babu gajiya a wannan gida din. Kawai gida ne na musamman, wato wannan gida ne wani musamman Allah ya ware mata aljanna, wanda ta ƙara samun natsuwa sakamakon abin da ta suka ce aljaza'u min jinsil amal. Wannan ƙoƙari ta yi wajen kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya samu ganin mala'ika ya firgita, wannan shine Allah ya musanya mata da wani gida na aljanna. Allah samu dace. مالك قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتى جبريل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال يا رسول الله هذه خديجة قد أتت ومعها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب، فإذا هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني Wa bashirha bi baitin fil janna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Bukhari ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutaybah dan Sa'id ba mu hadisi, ce haddathana Muhammad ibn Fudail, Muhammad bin Fudail ya ba mu hadisi, an Umara ga Umara, an Abi Zur'a daga Abi Zur'a, an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, kale ce ja'a ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kale ce ya Rasulullahi, manzon Allah, hadihi Khadija qad atat, ga Khadija nan tana zuwa. An fahimta, ya zo ya abbara shi da madi ne amma yana nufin tana zuwa. Ma'aha ina'un fihi idam, a tare da ita akwai wata ƙwarya ko plate ko kwano haka, ina'un shine container, fihi idamun, a cikin shi akwai miya kaman ko irin su fate, abincin da ake shi mai ruwa ruwa, au ta'amu ko kuma dai ya ce abinci, au sharabun, wato ɗaya yana da shakka akan wannan maganganun guda uku. Fa idza hiya atatka, ya ce idan ta iso gare ka, shine atar ai idza wasalat ilayka kenan, faqra alaiha salamu min rabbiha wa minni, ka gaida na Khadija gaiso kuma daga wajen Ubangiji ne. Allah na gaida Khadija. Kai, wannan daraja ta kai daraja, ina fatan fahimta. Wa minni, sannan ni ma ka ce ina gaishe da ita. Ai ƙarshe kan kenan ta kare, ko ba haka ba? To yanzu ba ganin Ubayyu da ya ce annabi ya ce an ce karanta maka Qur'ani, eh ya ce mene? Sammanin lahu, ni Ubayyu, ni ba ni Allah ya ce ko da an ce kanta wani cikin sahabbanka ni ka zaɓe ni. Annabi ce da sunanka da sunan babanka da kabilarka. Sai fashe da kuka. Ha malam, Allah ya kira ka da sunanka ya ce akan ta ma Qur'ani. To ku duba abin da Allah ya girman Khadija da shi, cewa ka ce ana gaida ita, sannan malaka shi ma shi na gaishe da ita. To Nana Khadija dake tana da hankali da ilimi, ai ba za a ce kuma ana gaida Allah ba, shi kuma ba za a ce mishi assalamu, domin assalamu alaika shine amince tabbata a gare ka. To ai Allah shi dama shi ne shi za su ce to ai Allahu huwa salamu wa minhu salam. Amsa ta bayar kenan, Allah shine aminci kuma amincin daga gare shi yake zuwa. Ta ce wa alaika, kai kuma wa alaika salam wa rahmatullah, kai kuma Jibril Allah aminci Allah ya tabbata a gare ka. Ta raba. Allah sa kun fahimci wannan abun. To wannan ne da wannan su malamai suke cewa kaga a nan wannan na cewa na Khadija ta fi na Aisha falala a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi. Dan kun san dama mun sha faɗa a konan tattaunawa da yawa game da wa tafi tsakanin Khadija da Aisha. To wasu na daraja, wasu na fifita Khadija akan Aisha da mene? Da wannan gaba din. Domin tana na Khadija ita ma Aisha ita ma ta samu gaisuwa malaka, amma ba annabi ba Allah ba. Kun gane? Allah annabi ya zo ta annabi tana zaune, annabi na cikin bargonta kuma annabi yake cewa ga mala'ika Jibril yana gaishe ki. Ita wannan ta samu falala, Jibril yana gaishe ka. Ta ce wa alaihi salam, ta ce tara ma la nara. Oh, yanzu yana nan kai kana gan shi ko? Ikon Allah, kai kana ganin abu duba magani ya Rasulullahi. Kun fahimta ko? To haka Allah yi. To kaga ita kuma yanzu a nan falalarta ita kuma, to kaga ita kuma na Khadija ba a yi wahayi akan bargonta ba ita kuma. Dan annabi yana cewa sauran mata, Aisha fa ku sani fa ba wanda wahayi ke saukan mu ina ɗakin ta ina kan ganin ta tana na Aisha. Ita wannan falala ne. Da haka falaloli ne suke karo da juna. Ina fatan fahimta tsakanin Khadija da Aisha. Amma dai abin da muke Allah din shine gaskiya na Khadija ta fi Aisha mene falala, musamman ita ta wancan an yi da ita lokacin ana tsakar gwagwarmaya. Wanda ya baka ana zaka gama bai daidai wanda sai da ka zama abu sai ya baka ba. Allah dai samu dace. To shine sai ya ce faqra alaiha salamu min rabbiha wa minni, ka gaida ita gaiso daga Allah kuma da gare ni. Wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata bishara da wani gida a gidan aljanna min qasabin na qarau, La sakhaba fi wala nasab, wanda ba hayaniya sannan babu wata gaji a cikin sa. Wa qala Isma'il bin Khalil qala akhbarana Ali bin Musir an Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat ista'adhanat Hala bint Khuwailid ukht Khadija ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama فعرف استئذان خديجة فارتاع لذلك فقال اللهم هالة. قالت فغرت فقلت ما تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين هلكت في الدهر قد أبدلك الله خيرا منها. Take ce malai ce wa qala Isma'il, Isma'il ke cewa ibn Khalil, akhbarana Ali bin Musir, Ali dan Musir ya ba mu hadisi, an Hisham daga Hisham, an abi daga babansa, an Aisha radiyallahu anha daga Aisha Allah kara mata da qala tace istadan Hala bintu Khuwailid, ita kuma wacce sunanta Khadija bintu Khuwailid, ka san ƴan uwa ne kenan. Wata mata sunanta Hala bintu Khuwailid ta nemi izini wajen shigowa ɗakin Nana Aisha kenan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ukhtu Khadija, wato ƴar uwan Nana Khadija, ala Rasulullah ta shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa arafasti idana Khadija, manzon Allah sai tuna da irin yadda Khadija ke shigowa ɗakin za ta shigo, ma'ana neman izini sallama take kenan da muryarta da yadda suke aje magana da tafiya sai ya zama iri ɗaya. Manzon Allah sai tuna da Nana Khadija, farta lidhalika, sai manzon Allah ya kaɗu da wannan ɗan abin da ya faru haka jin Nana kai, domin Nana kai ta rasu da tun a Maka ya rabe ji, to wannan abin sai ji kamar Nana Khadija ce haka. To wannan abin sai kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ce Allahumma Hala, yace ya Allah ka sa Halatu ce ba wata bace kenan ko. Qala ta ce fa girtu, ana haka kawai sai kuma ni kishi ya kama ni ina na Khadija Aisha. Fa qultu, sai na ce da manzon Allah ma tadhkuru min ajuzin min ajaiz quraishin, wai me wannan abin da kake ta faɗa game da wata tsohuwa cin tsofaffin Quraishawa? Na'am, Nana Khadija tsohuwa ce, dattijuwa ce, ko ba haka ba? Shekara 60 da wani abu, to amma dai haka za a haƙuri, ko ba haka ba? Allah sa mu dace. Me kake ambaton wata tsohuwa da kake tsofin Qurayshawa, hamra ashadaqaini, mai jan kumatu guda biyu? Shadaq shine wannan kundu kuke nan wajen ɓangaren guda biyu. To me yasa kake abin nan kake ta ambaton wannan mata? Me take nufi da hamra ashadaqaini? Wasu ka ce abin da suke suka ce hamra ashadaqaini, asali fari su a wajen su in aka ce mutum bai da'o shadaq kaman illa ce a gare shi, ma'ana kaman abu ne mai kama da cuta-cuta. To sai Bahaushe sai Balarabe sai ce hamra'u shidaq, ko da kai fari din ne. Kamar yadda yake cewa na Aisha mene Humaira, fara ce tar amma yana ce ta mene Humaira, saboda kauce wannan kalma din wadda take ganin take koma gaman kaman cuta haka ko kuma suka abin nan. Wasu kuma ce hamra ashidaqain ɗin nan ishara ce Aisha take zuwa ga mene tsufa, saboda idan mutum ya tsufa in dai yana da jiki aka tsufa za ga nan ɗin shi ya fara cancanza fuskoki ta wani kala kala haka. To aka ce abin da ke ishara kai kenan. Wasu ma aka ce ma ishara kai ce ga zubewar haƙora, amma abin da muke gani ya fara wajen shine ishara ce zuwa ga tsufa, dan ta riga ta fara cewa me kake ambato ne na tsohuwa cin tsofin Qurayshawa mai jan kumatu guda biyu, halakat fi dahri, ta mutu tuntuni. Halakat shine ai matat fi dahri, tsawon zamani. Qad abdalaka Allahu khairan minha, kuma gashi Allah ya musanya maka wadda ta fita. To a daidai nan ne na Aisha ta tsokalo magana, shine annabi ya ce a Allah bai musanya mun wadda ta kai ta balantana ta fita. Ina fatan fahimta. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to shikenan zaki gane matsayin Khadija kuwa. Shine sai da aka wata ɗaya manzon Allah yanzu yana na Aisha magana da safe ya zo ce Khadija Aisha eh Allah bai canza min irin Khadija ba cewa da ta fita, kin ji ko? Daya. Da yamma Aisha leko, in ta leko ya Allah bai canza min irin Khadija wallahi da ta fita ba. Ta ce a abin yayi zafi haka, ya Allah ka wuci zuciyar manzon Allah, in ka zuciya ba zan ƙara ba. Ina fatan bace wannan abin. Amma duk da haka sai da manzon Allah wata ɗaya, da aka gama wata ɗayan sannan ya dawo shigo gidanta, ta ce ta Na sha da ƙyar. Ina fata kun fahimci wannan abin. To wannan fa shine abin da ake cewa halasci, Bahaushe ke cewa halasci. Kun san halasci da Bahaushe ke faɗa? Me halasci?
Mutum ya maka abu na alkhairi, kana nan ka riƙe shi a cikin ranka, kana samun dama ka rama masa, kai ma za ka rama.
Yawwa. Malam Saifullah ce shine mutum ya maka wani abu na alkhairi wanda kana jin kana ganin girma da daraja wani abin da ya maka na alkhairi, wanda in ka samu dama sai ka mai fiye da ninkin ba ninkin abin da ya mana alkhairi ɗin nan. Sai a ce kai wani dan halas ne kuwa, wani yana da halacci. To wannan ƙa'ida ce da tsari na addinin musulunci, halasci. Duk wanda ya maka karama, ya tabbata kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce duk wanda ya maku abu mai kyau kurama mashi. Man sana ilaikum ma'rufan, ya ce mene? Fakafi'uhu, kurama mashi. Fa lam tajidu ma tukafi'unahu bihi ko fad'u lahu. Idan ba ku samu abin da ku yi mai mukafa'a ba, ba za ku rama ba, to ku ringa masa addu'a. Kuma addu'a ka ringa yi a gaban shi har sai ya ji cewa kai wani ai ma ya biya. Kan ka sa girman kai. To kenan, to Allah, tunda annabi ya ce Allah ka Allah gafarta wani, Allah ka saka mai alkhairi, a gaban shi zaka faɗa. Da yawa mutane ba sai wani abu, mutum sai maka alkhairi sai ji shiru. Ina fata an fahimta, ba karanta musulunci ba ne wannan. Ina fata ko mutum wani abun, mutum ya maka alkhairi to faɗa, ka ce kai alhaji Allah saka alkhairi, ko baban wance Allah ka, ko wani ko wance Allah saka alkhairi, Allah biya, Allah haɗa mu aljanna, Allah ji kan mahaifa. Kalmomi dai da mutum zai ji mene cewa eh lalle ilalan kaya ba da abin da yi. Ko fahimci wani abu? To wani tsarin musulunci ne. Bari mu fito da abin dalla dalla mutane suka gani. Kana da mai gida ne kamo ka, kana ɗan yaro aje ka a shagon shi, yana koya ma sana'a, yana koya ma sana'a, har sai ka zama wani abu. Yana da wata falala akan ko bai da falala akan ka? Eh, yau sai nashi jarin ya karye, sai ka koma ana mai dariya da kai. Eh, akwai halarci a wannan kenan? Me ya kamata a kenan? Me halarci a nan wajen kenan? Sai ka ce yanka da mai gida, eh, kuɗin makaranta yaranka na ɗauke, ina fatan fahimta, duk wata zan kawo shinkafa buhu shinkafa kaza kaza, domin kare arziki ku fahimta in ta zo lokacin ba ta jin magani. Ku lura da abin carefully, idan kare arziki ta zo ba ta jin magani, ko kun ɗebo kuɗi kun zuba a shagon, eh, narkewa suke ko? Yan kasuwa sun fi san wannan abin ko ba haka ba? To irin wannan yadda ake idan mutum shiga wannan halin kawai daddafe mai matsalolin ake yi. Kuɗin makarantar yara, abincin shi, kayan sallan shi, da ɗan wannan ɗan na kashewa ɗin nan, yan 2,000 3,000 an ga ɗan bayan sa aljihu shikenan, shi kuma ya haƙura, kai ya damu kan cewa sai ya dawo alhajin da na da. Idan Allah ya ga damar lokacin da alhajin in ya kadda zaka dawo da arziki kenan, in ba ka ba kuma shikenan jarabawa ce akan ka. Wataƙila ka tafka tsiya a baya, yanzu Allah kuma yana son ka, yana so ya zama kafara a gare ka. Ina fatan fahimci wani abu. To amma mutum ya rene ka ka zama wani abu, yau kuma ya zo, ina fatan fahimta, sanda yake buƙatar ka kuma sai ka goce, wallahi kai baka yi halarci ba, kuma ka jira taka jarabawa. Shine Shata ke cewa ɗan Audu, ɗan Audu, ɗan Audu mutum mugun ice, shi za ka dasa sai ya girma, ka zo shan inuwa ta kuyi tawaye. Ko ba ka Shata ce ba? To wannan ba haka musulunci yake akan, ba haka musulunci yake abin nan ba. Mutum ne ya ɗauko ka kana almajiri, ya sa ka a primary school, ya kai ka secondary, haka za kaza kaza, sai ya ce ka zo tun da ka gama digiri ga ƴar shi ka aura, zai ka rufe ido ka aura. Ina fatan fahimta. A kawai shikenan sai ka je yana da ƴaƴan sai ka je ka ɗauko ta a can. Aka ga ba haka ake ko ba haka ba? Sai ka je shikenan yalla bai an gama, kuma ka riƙe ta da amana. Kuma ci wani abun ko?
Mutum ne, wato misalan suna nan da yawa a cikin rawun zaga cewa in ka tattara ka mujalladi nawa akan saɓan da ake samu a irin wannan abin. Kakar mutum ya zauna karantar da wani, zai karantar ɗalibai, ɗaliban da ya fara barin ƙasa sai zama bai da attack, ba wanda ya rena sai malamin nan nasa. Wani gane ke sai ya tattaka malamin sannan shi za a gan shi. Akwai masu irin wannan tunanin. Shi kenan kullum cewa malam bai iya nahawu ba, malam bai da sarfu, ta malam ƙala ce ko ce bai da mandaki. Ƙala ce mandakin ubanka, ba ni faɗa ba, ƙara wani faɗa haka. Ya ce wai ban da mandaki, mandakin ya ashar. Ina fata kun fahimci wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne da yake da cika alwafa'u bil ahad. Manzon Allah duk inda ake halasci ya kai dan halas. Mutum ne yau manzon Allah wata falala. Mun faɗa muna shan faɗa saboda ana maimaita, ana kuskure abun ne. Annabi ya je Ɗa'ifa ya dawo, ba su anshe shi ba. Zai shiga garin Makka, suka ce tun da ka fita ka kori kanka kenan, ka ji mugaye. Ai gidan shi na garin, sai ku ɗauko mai gidan hoto da shi, ko ba haka ba? Amma tun da ya fita ya kori kanshi. Annabi ya tsaya na tunanin to ƙarƙashin alfarmawa za shi. Sai ga Mut'im ko? Sai ya ce Mut'im gashi mutanen dangina sun ce ban shiga gari ba. Sai ce a ni za ka shiga gari a cikin alfarmata. Ya je tara Ƙurisha, ce Ƙurisha eh Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai fa musulunta ba shi Mut'im. Ya ce Muhammadu zai shigo garin Makka a cikin alfarmata, ba neman izini ke ba, na sa shi. Yana da ya zabga zabga, ya ce ku ɗauko takobinku. Suka ɗauko takuba, suka ji suka taso manzon Allah suka shigo gari da shi. Wannan alheri ne ko ba alheri ba? To ka kenan ko kafiri ya mana alkhairi za mu rama mashi. A musulunci ko kafiri ya mana abin kirki to za mu kenan, za mu mene? Za mu rama mai da gwargwadon abin da ya mana. Da aka zo yaƙin Badar, annabi Allah ba shi nasara akan kafiran nan, ya kama su wajen su 70, duk gasu nan sun koyar da kai manya-manya da ƙanana ƙanana, gasu nan wajen mutum 70 haka. To za a yi da wannan? Sai annabi ya ce kash, da Allah ya ƙaddara Mut'im yana da rai, ya ce wa'annan su 70 ɗin duka in ba shi alfarmarsu in sake su, wallahi zan sake su. Wannan mukafa'a ce. Kun fahimta? Kenan yana kafirin shi da zai nemi wani alfarma a wajen shi musulmi, annabi musulmi gaba ɗaya, annabi ce da zan masa. Sakamakon mene? Sakamakon wancan alkhairi da ya masa. Haka aka samu Ubay bin shugaban munafikai dan Salulu, da Abbas ya zo a Badar aka kama shi, shi ba Abbas riga ya sa, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka da ya mutu sai ɗan shi ya ce manzon Allah ka kawo riga ka a sa babana munafiki ko ya samu sauƙi. Annabi ya ce ga riga aje a sa mashi. Hasu Umar suna jin sai na Umar suna ya za a ka ci rigar ka ba munafiki, ga abin da annabi ya ce aka ƙyale. Ya ba baffa na riga a lokacin da aka kama baffa na. To kula baffan nashi lokaci na kafiri ne fa, shi ko wancan sarkin munafikai. Amma abin ya shafi manzon Allah sai da annabi ya saka ka wannan lamari din. To haka musaba da ayyuka alkhairi idan an mana marama. Malam Albani Allah ya kanda rahama yana yawan faɗan wasu maganganu. Yake cewa ku saba ambatan mutanen kirki a cikin ku da abin alkhairi a bakin ku. Kun gane? Ya ce alhazan da suka taimaki addini da masu kuɗi da masu mukamin da suka taimaki addini, mun ringa yawan ambatan su, muna masa fatan alkhairi da addu'o'in alkhairi. Shi sa baka gushewa kana jin labarin Alhaji Haruna Danja a bakin Malam Albani. Yana yawan faɗan shi, wanda ma ba a Zariya suke ba sun san Alhaji Haruna Danja. Amma a karatukan Malam Albani me yasa waye Alhaji Haruna Danja? Alhaji Haruna Danja wani mai kuɗi ne. A nan Zaria aka yi shi. Ana ɗariƙa Mun san lokacin da Ɗanja duk sati ranar Laraba, ran Laraba kenan, yana fitowa za ga almajiran garin nan kakaf shi ke biya masu kuɗin Laraba. Kun sa kuna barke ke kuɗin Laraba a da a karatun allo, ko ba haka ba? To kusan duk shi ke biya. Tun ana aka dawo izalan ma yana biya. Za su zage shi ce shi menene ya sace sabon addini, amma duk ran Laraba za a jan so musu naira 50 50, naira sile biyar biyar a kawo su zo su kai abin nan. Haka zai zo mai layi ansa. To sai musunta, astaghfirullah, sai ya shiga sunna malam. To haka ya ringa amfani da kuɗaɗen shi yana kashe addini, yana taimakon Ahlus sunna da kuɗin shi har ya mutu yana wannan aikin. To mu kuma kawai sai mu ja baki mu shiru ma faɗi waye Alhaji Haruna Danja ba. Allah bai bashi aya da suke malamai ko wasu abuwa ko kuma su shiga da rai ambatan shi. To amma yana da wasu ayyukan shine mu da yau abun arziki. Ina fatan fahimta. Za kuma mu shiga da ambatan shi da ba labarin sa. Da haka Allah ka ji kan Alhaji Haruna Danja, Allah gafarta masa, ka sa aljanna firisa kuma koma a gare shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka irin su Alhaji Ahmadu Ido, irin su Ahmadu Gelle, Alhaji Malam Ahmadu Gelle su da dole suka yi alkhairi sai an faɗa. Haka malamai da suka rayu suka karantar da mu sunna irin su Malam Abubakar Gumi, Malam Ismail Idris, Malam Hudu Shikaji, Malam wane ne duka wani lokaci za ka ji muna ambato su ana faɗa saboda sun yi mana, sun abin kirki. Ba daidai ba ne mu danne ambatan su. Wannan yana cikin sunna shine rayar da ambatan wa'annan mutanen kirki din. Da Alhaji Maji, ina fatan fahimta, ai ba sai an faɗi su duka ba. Kuna fatan kuma ci wannan abin suna da yawa. Rayar da ambatan mutanen kirki, masu kuɗi ne, masu sarauta ne, suka yi duk za mu ta ambata. Za mu abu kirki shi ai haka Allah ya wa annaba cikin suratul Saffat, ka je karanta gani. Karanta suratul Saffat. In Allah ya ambata wani sai ce innahu min ibadina mukhlasina ko inna kadhalika najzil muhsinina innahu kaza da kaza. Ka duba da Allah ke kiransu cewa na kaza ai mutumin kirki ne, yana cikin muhsinai, yana cikin kaza da kaza, annabi ne kuma bawan Allah ne, amma Allah ke yi wannan ambatan nashi. Aka bari Qur'ani ana kanta ambatan nasa. Amma wai yanzu duk wanda ya maka alkhairi baka so ma san shi yayi, wanda ya kama ma hannu kai tatata baka so a sani, wanda ya koya ma karatu ka zama malami baka so a sani, wai kaman ka ce shi kaman ka rage kimar ka ne. Dama dole ga malami ya zama malami, akwai wani dan ustazu da taɓa karantar da shi watakila dan rabu rabu malami ma, ai da wannan kamo kamo din ake zama malintar. In kuɗi ne dole wani ya taimake ka baka da komai, watakila kana dan bumburutu ne dan baka roba guda biyu ka je ka siyar, yi maka abin kirki wannan. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba daidai ba ne ɓoye irin abubuwan da muke ake yi. Allah dai sa mu dace, Allah ka sa mu gama lafiya. To wannan shine kaɗan daga cikin falolai nawa ne Nana Khadija, Allah kuma ya ƙara mata yarda. Malam ce babu ko mun gama da babun ko? Malam ce babu zikiri Hindu bintu Utba ko? Wannan babun zai ambata mana Hindu yar Utba radiyallahu anha, Allah ƙara mata yarda. A ƙasa Imamu Ibn Hajar ke cewa ai Ibn Abdi Shams dan Abdi Shams wa hiya walidatu Muawiya. Ita wannan mata za yi magana mahaifiyar Muawiya dan Abi Sufyan ne. Na'am, ban ji ba. Ana ka zikir Jarir zo? Eh, za mu ambaci Jarir ɗin nan gaba bayan babi guda biyu insha Allah. Kun fahimta? A Jarir Abdullah kamar mun shi ne a baya. Mun yi shi a baya mana. Mun Jarir bin Abdullah a baya. Kun tuna? Na ce mu karanta in kun zo ka gani insha Allah ta'ala, ku je ku duba mun karanta jaridu. Malai ce babu, sai ce wahiya walidatu Muawiya, ita ce mahaifiyar Muawiya dan Abi Sufyan, sarki daga cikin sarakunan musulunci. Qutila Abu Habi Badarin, ita wannan Hindu an kashe babanta a yaƙin Badar, shi Utuba din kenan, kama sai a tifil magazi, kamar da labarin dalla dalla da cikin magazi. Wa shahidat ma'a zawjiha Abi Sufyan Uhudan, da ita da mijinta Abu Sufyan sun halarci yaƙin Uhud.
Wa harradat ala qatl Hamza, kuma ta dinga kwadaitarwa da a kashe Hamza ammin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li kaunihi qatala ammaha, saboda ya kashe baffanta, wato kanin mahaifinta kenan mai suna Shaiba. Sai ce wa sharaka fi qatl abiya, kuma Hamza ya taya, ya ba da taimako wajen kashe babanta Utba din, ma'ana shi ya kashe baffanta kuma ya taimaka aka kashe babanta. Wa qatalahu Wahashiyun, sai Wahashiyu ibn Harbin ya kashe sayyidina Hamza, kama sai ati bayanu zalika fi hadisin Wahashi, kamar da bayanin haka zai zo a cikin hadisin Wahashi a cikin Kitalu Magazi in mun zo wajen. Kun ga Ibn Hajar yana da wayo da yawa, bai ce ta sa an kashe Hamza ba, sai ce ta kwadaitar cewa ya kashe Hamza Wahashi. Domin wasu malam suna ganin wannan magana cewa Hindi ita kashe Hamza ma ba ita ba da kwangila kashe ba, haka akai ba. Za ku zo ci a magazi waye mai gidan Wahashi, shine wanda ya ɗauki kwangilar kashewa ne Hamza, saboda Hamza ya mai ɓanna shi ma a yaƙin Badar. Kun fahimci abu? Da haka ita abin da shine ta yi supporting ɗin wannan idea ɗin. Sannan za mu zo mu je ƙarairayi da aka zuba cewa wai ai da aka kashe shi ma wai ta zo ta yanka mene cikin shi, wai ta ciro hantar shi kuma ta tattauna. Ina fatan fahimci wani abu. Wannan da yana cikin ƙarairayi da aka zuba a tarihi wanda sai an tace su. Da haka kun ga tarihi tarihi da ake rubuce da su ɗin nan suna buƙatar rariya ta tankaɗewa. Wala akwai ƙare da aka zuba da yawa akan wannan kisa. Idan ka karanta a cikin littafan nan na tarihi, musamman irin su Masaudi da littafan kisoshi na Abi Mikhnaf da su wane ne, da wani littafi da aka danganta Qutayba a siyasatu menene, wani littafi a siyasatu min al-imamatu wa siyasa wanda aka danganta wa ne amma al-imam Qutayba ibn Sa'id, za ga ƙarerai ban wato za ga akwai tashin hankali a cikin abun. Amma idan ka bi su ta rariya ta matakai na ilimi sai ga duk ba su tabbata a ilmance ba, magana kawai aka exaggerating ɗinsu. Ko mu ci wani abun. Kuma duk wani abu idan aka ga dama a tarihi, in ba ka da wayon tantance shi, sai a kambama maka, a ruɗa maka abin, ka ga cewa ai abin mai girma ne, watakila ɗan ƙarami ne abin, ko kuma abin bai faru ba. Allah shauta. Da haka kafin mu je wajen shine Hindu bata ci hantar Hamza ba, wannan ƙarya ce, wannan kisa ɗin bata tabbata ba. Shine sai malam yake cewa kama sayati bayan zalika fi hadisi Wahashi, thumma aslamat Hindu bi yawm al-fath. Sannan Hindu ta musulunta ranar da aka yi Fathu Makka. Wa kanat min uqala'in nisa, Hindu ta kasance cikin mata mafiya hankali. Wa kanat qabla Abi Sufyan inda Fakiha ibn Mughira al-Makhzumi. Kafin Abu Sufyan ya aure ta, mijinta shine Fakiha ibn Mughira al-Makhzumi, dan kabilar su Abu Jahal. Thumma talaqaha, sannan ya sake ta fi qissatin jarrat, game da kissa a ƙarƙashin wata kissa da ta kai ga wadda ya kai ga wannan sakin nata din. Fatazawwajaha Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya aure ta. Fa antajat indahu, sai ta haifi 'ya'ya wajen shi. Wa hiya alqa'ilatu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ita wannan shine ita ce ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma sharata ala nisa'il mubayi'ata, lokacin da ya sharɗanta mata mubayi'a, da annabi zai mata mubayi'a lokacin musulunci, sai ya ce wala yasriqna, sharaɗin musulunci mata ba za su yi sata ba, wala yazinina, ba za su yi zina ba. Sai ta mata ce wa hal tazinil hurra, manzo Allah ana samun ya te zina, ya da uwarta da ubanta ba baiwa ba te zina? Ana wato wannan tambayar tana ga ai ba zai a ce ya te zina ba ne. Kun fahimta? To Allah kiyaye. Inda da ta zo wannan zaman da ta mutu. Da ta zo da ta ga abin da mata suke a TikTok. TikTok abin da mata suke, abin na ɗaure mun kai ga fuskar ta ba ta tsoron komai, ga kowa ga abin nan, shi ma wannan yaron ga kamar ba su da mafaɗa duk duniya. Ko ya iyayen suke jin wannan abin oho, tunda dole in wani bai gani ba za a gano mashi a bashi labari.
A ce ga fa hoton wancan abin da ke yi, kuma ba mace ɗaya ba biyu ba, iyaka ma ga su nan. To Allah ya shi kyauta. To shine sai ce wa matar Hindu fi khilafati Umara radiyallahu anhu. Hindu ta mutu a lokacin khalifa sai na Umar, Allah ƙara masa yadda. Kuma Allah na lokaci ya cike, za mu tsaya nan sai Allah kai mu gobe sai mu tashi akan maganar ta. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.